To malam, da yake shirin ya zo ga ƙarshe, akwai abubuwan da malam zaka so ka ƙara haskaka ma ƙasa gaba ɗaya da mu 'yan ƙasa?
To irin cikin irin wannan, kamar yadda Allah ya ce ayyuhal ladzina amanu sta'inu bis sabri was salah inna Allaha ma'as sabirin. Mu haɗa abu biyu, mu haɗa addu'a, mu haɗa sallah, mu haɗa ibada, kuma mu haɗa hankuri. Amma hankuri, ana yin hankuri ne in mutum na yin abin da ya dace, shine ke hankuri. Ba hankuri ba ne wai ka zauna cikin wahala kuma ba ka yin abin da ya dace. Abin da ya dace shine ka yi abin da ya dace, sannan ka yi hankuri, ka jira ka ga yadda Allah zai kawo sakamako. Me ya dace mu yi? Na ɗaya dai mu yi wa kanmu juna nasiha, mu haɗa kanmu, mu nemi zaman lafiya. Sannan kuma hukuma a yi mata nasiha. Hukuma ta fito ta yi aikin da ya kamata ta yi. Abin da ya kamata hukuma ta yi da shi yanzu, ta kula da lafiyar mutane, wato zaman lafiyar mutane, security, ta kula da abincinsu, ta kula da karatun yara. Su yara ba wani uzurin da za mu ba su cewa ba su karatu. Duk abin da ake so da zai tafiyar da karatu har zuwa jami'a, ya kamata hukuma ta kula da shi. Sai mun ƙara wa'annan, sannan mu waiwaya maganin gine-gine da hanyoyi da wasu abubuwan.
Da titu.
Eh.
To amma abin da ke damun su fa shugabanni malam, da yake tunda ana ta kai komo cikin su, muna fahimtar su mutane in baka yi irin titunan nan ba kusan sai ai kaman baka yi komai ba.
To ai sai ka ilmantar da su. Dole sai ka ilmantar da mutane. Mutane, na san kuna son titi, na san kun, amma ba titi kuke so yanzu ba. A gyara asibitin ku, a yi muku hanyar kwatami shi yake buƙata, a yi muku kaza. Ai sai ka ilmantar da mutane. Shi fa mulki fa kaman abun nan ne, agwai da shanu. Ba zai ce wai sai abin da saniya ke so ba. Ba sai in ya ce biya abin da saniya take so shikenan, ina zai sa kan shi.
Na'am.
Shi shugaban ne zai ilmantar da su ga abin da muke yi, ga me yasa muke yin haka. Saboda haka ku yi hankuri, a yi muku kaza, a yi kaza. Sai ka koyar da mutane ma abin da suke so. Kaman jariri ne, sai ka koya mishi abin da ya kamata ya yi. To haka ya kamata shugabannin su zo su ɗauki abin da yake muhimmanci. Amma dai yanzu abin da ke gabanmu yanzu shine su kau da yunwa a cikin ƙasa, su kawo tsaro a cikin ƙasa, sannan kuma yara kada a zama an daƙushe musu karatu. To sauran abubuwa za mu iya bin su a hankali muna gyarawa.
To kusan wasiƙar ƙarshe da zan karanta kuma da haka ne za mu rufe shirin. Assalamu alaikum, Allah ya saka malam da gidan aljanna, Allah ya ji kan iyayenmu, gaskiya ya dace kar ka gaji da faɗin gaskiya. Daga Umma Isa a Bakwa garin Kaduna. Jinjina ta musamman, ina ganin saƙon Dr. Hakim Baba Ahmad ya ce yau na yi babban kamu. To Malam Dr. Hakim ya ce a yi maka jinjina ta musamman yadda kuka zo lafiya da 'yan rakiya duka.
To, to na gode.
Allah ya mai da ku gida lafiya.
To Allah, mun gode.
Alhamdulillahi, mun gaito malam fa a gurguje ne, amma saboda girmama wannan gida da wannan shiri mai albarka, gashi malam ya kasance da ku masu kallo da sauraron mu, inda muke ƙara jinjina ga 'yan rakiyar Malam Umar Sambo Shahada PA kenan, da Haruna Alhassan security ne, da kuma Suleiman Aliyu yana daga cikin duka masu ba da kariya ta ɓangaren security. Musa Mustapha yana daga cikin mai tuka mota ko mu ce pilot na gidan malam kenan. Sai jinjina ta musamman har kullum ba za mu manta da Alhaji Ibrahim Muhammad Makarfi ba, wanda shirin nan fa kullum suna a bakin talabijin ɗinsu domin kasancewa da wani shiri mai albarka. Hajiya Halima Abubakar Dangiwa Umar, Alhaji Murtala Shehu Giyaɗe, sai kuma Hajiya Inna mama ga Alhaji Usman Jubari ta ce ba fa kullum muna tare da kai, iyaye ne masu albarka da suke mana addu'o'i.
To alhamdulillah.
Akwai mamar Alhaji Yusuf Bala Nagarta. A madadin abokanin aiki ne Abubakar Abdullahi Goran na ma nake cewa mu haɗu a mako mai zuwa insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alaikum assalam wa rahmatullahi.
ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد. أمة الصحراء يا شعب الخلود، من سواكم حل أولى الورى؟ أي داع قبلكم في ذا الوجود صاح لا كسرى هنا لا قيصرا. ربنا الله. من سواكم في حديث أو قديم أطلع القرآن صبحا للرشاد، هاتفا في مسمع الكون العظيم، ليس غير الله ربا للعباد.